أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, ina yi mana gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a yammacin yau Asabar, ko 10 ga watan Safar, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1448, wadda shi ne daidai da 25 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya. Ba don komai ba sai don shaida walimar auren Malama Zainab Ahmad, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta zamantakewarsu da aminci da albarka da zuriya tayyiba. Alhamdulillah, irin waɗannan munasabobi munasabobi ne na farin ciki da kuma sada zumunci. Na ga fuskoki da yawa da na kwana biyu ban gansu ba, wasu ma mun shekara, wasu an kusa shekara. Kuma na tabbatar wannan biki yana daga cikin bikukuwa masu muhimmanci akan gidauniyar Safinatun Najati, saboda matsayin da Malama Zainab take da shi a cikin wannan tafiya da kuma gudunmuwar da take bayarwa. Na san kowace 'yar safina da take cikin garin Kano za ta ji cewa wannan sabga ta ce kuma ya zamo lallai ta halarta. Kuma wanda ni ma wannan yana cikin abin da ya karfafe ni ƙwarai da gaske, duk da zuruf da nake da su masu yawa a yau ɗin nan, amma dai na ji ba zan iya in ba da uzuri ba, ta cancanci a yi tafiya domin a zo mata a wannan rana mai tarihi a rayuwarta. Na ga fuskoki da yawa, 'yan matattaki sun zama iyaye, masha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin zamantakewar aure, kuma ya azurta ku da zuriya tayyiba, ya ba ku ikon kafa ɗan bagurin gyara da ake fata har kullum ya ci gaba da samuwa al'umma gwargwadon gudunmuwar da mata suke bayarwa gurin tarbiyyar 'ya'yaye na ƙwarai da zamantowa majingina na gidaje na alkhairi. Fuskokin da na gani ya sa gaba ɗaya ma na ji a raina na canja akalar maganar da na yi niyyar da in yi da na taho daga gida. Alhamdulillah, tunda muna da sababbin ma'aurata 'yan shekara 1, 2, 3, ni a guri na har 5 duk sababbin ma'aurata ne, ba a fara tafiyar ba tukunna. To amma dai an fara gano bakin zaren. Na tabbatar waɗannan da dama ɗin wa'inda suka fara zamantakewar aure na 'yan shekarun da suka gaza ma 5, akwai abubuwa da yawa da yanzu suke da shi na fahimta wanda da ba su da shi. Akwai abin da sun yi mai hangen dala, sai da suka shiga suka ga ashe, in ji abin da Hausa suke cewa, ba shiga binni ba. Akwai abin da da an ɗauke shi haka ne, sai aka shiga aka kwata-kwata ba haka ba ne ba, yadda aka tsammata ba haka ba. Don haka tambaya nake so in wurgo, da ni da ku za mu yi maganar yau gaba ɗaya. Tambaya nake so in wurgo mana duka mu haɗu mu amsa, saboda amarya Malama Zainab ta samu abin tunawa, mu ma kuma mu tunatar da junanmu, mu ƙarar da junanmu. Duk inda aka yi aure, to ga baƙuwa na iya albarka. Sanninki. Yawwa, ya sunanki? Duk inda aka yi aure, to akwai abin da ake so a samu a cikin wannan zamantakewar auren na manufa. Mu a matsayinmu na musulmi, wanda har kullum yana cikin abin da nakan ja hankalin ma'aurata a kansa shine ya zamanto ana da kyakkyawan manufa a gurin yin aure, ana da kyakkyawan tsari da za a tafi a kan shi. Babban manufanmu shine auren nan hanyar aljanna ce, domin ibada ce ta Allah Maɗaukakin Sarki da ya shar'anta, ya sanya mata ƙa'idoji da dokoki da haƙƙoƙi da abubuwa daban-daban, wanda gwargwadon yadda kai ƙoƙarin kamantawa, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai tanada maka sakamako. So tunda haka ɗin ne, ya zamanto kenan ashe tafiya ce wadda ake cimma wani abu a cikinta. To koma Dai menene manufar da mutum yake so ya cimma? Kuma ba ina rushe sauran manufofi ba. Na'am, akwai manufofi da yawa wanda a yanzu a rayuwar duniya mutum zai cimma su a cikin zamantakewar aure. Ba laifi ba ne ban an same su. Amma dai babban manufar wadda ita ce lemar ya zamanto cewa an yi domin Allah, an yi domin neman yardar Allah, an yi domin neman aljanna. So abin da nake so in tambaye mu yanzu, tambaya ta farko kuma wadda ita ce kusan za ta ɗauki ragamar zaman, wasu abubuwa ne muke ganin cewa idan sun samu a cikin rayuwar aure za a lissafa wannan auren a matsayin cewa wannan auren ya yi nasara? Wani abu ne idan an same su, ko in ce wasu abubuwa da in an same su a cikin zamantakewar aure, na'am, za a ce wannan ma'auratan kai ba da san barka ku, kun samu nasara a cikin zamantakewar auren nan? Ba abu ɗaya ba ne ba, ba biyu ba ne ba, ba uku ba ne. Sannan ba abu ba ne ba da za a ce wani wai sai an nuna shi da hannu. Wani abun ba hissi ba ne ba, ma'anawi ne. Ma'ana yana shiga cikin rayuwar ne yau da gobe, abin da ba lallai hannu zai taɓa ya ji shi wataƙila ko ido ya gan shi a zahiri ba, la'alla a mu'amala ne, la'alla a ɗabi'a ne, la'alla a koma dai menene. Wani abun ma ƙuduri ne na zuci. Wasu abubuwa ne kuke ganin idan an same su a cikin aure za a ce kai madalla, wannan auren an samu nasara a cikinsa? Tambaya ta ta fito fili? An fahimci me nake nufi? To wa za ta yi mana jihadin farawa? Don kullum in na ce a faɗi abu sai a yi ta hagu dama, waccan ta noƙe, waccan ta gyara niƙabi, waccan ta wata wadda za ta fara ta samu jur'ar ta buɗe mana. Na'am, Sa'ada ce? Alfirdaus, aljanna mai masoya da yawa ko? Allah ya ba mu aljanna mai sunanki. Na'am. Aha. Fahimta, haƙuri da fahimta. Haƙuri, fahimta, girmamawa, juriya, sadaukarwa. Kai, masha Allahu. A'a, wallahi na aurar da ke. Ku yi wata kabbara. Tausayawa. Kun ji manyan abubuwan da ta faɗa kuwa? Kun ji wata duka na nan? Yawwa, kan sauran su ce mamu da 'ya'yanta kawai take yi, da kowa nake yi. Ta ce haƙuri, fahimta, girmamawa, juriya, sadaukarwa, tausayawa. In aka samu wannan aure za a ce kai, waɗannan ma'auratan Alasan barka, sun samu nasara. A ƙaro man wasu. Na'am, Ms. Mama. Na'am? Uzuri. Kawaici ko kau da kai. Taimakekeniya. Na'am, Allah ya saka miki da alkhairi. Akwai wata? Barin dawo nan ɓangaren. Ka in yi mai uwa a bakin murhu, wai bai cin tuwo gaya ko? Na'am, ga fuskar masha Allah. To bismillah. Na'am. Tausayi da jin ƙai. Na'am, tausayi da jin ƙai. Kun ga waɗannan abubuwan da na san la'alla yanzu in muka zauna daga nan har mu minti 20 ana cewa faɗi faɗi faɗi, za mu ta ƙara ji. Although za a iya samun maimaici, amma za mu iya mu ta ƙarar da juna wasu abubuwa da in an same su ne a cikin wannan aure za a ce kai, wannan auren ya yi nasara. Wannan ya nuna mana ashe aure yana nasara ne ba da abu guda ɗaya ba. Wannan ya nuna mana ashe aure yana samun nasara ne ba ci ma zaune ba, sai an yi aiki. Wannan ya nuna mana ashe aure nasararsa ba akan miji take kaɗai ba, ba kuma akan mata take kaɗai ba, sai sun haɗu da ita da shi sannan auren nan zai yi nasara. Kuma wannan ya nuna mana ba abubuwa na zahiri da ido ka iya gani ba ne kaɗai suke zamantowa nasarar aure. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke ma'anawiyan ne suke shiga cikin rayuwar tamu, ba abin da hannunmu zai kai ya taɓa ya ji su ba, amma kuma suna da tasiri. Abin da zai nuna mana haka shine wannan duk abubuwan nan da aka faɗo, har yanzu ban ji wata ta ce 'ya'ya ba. Mun faɗi, an faɗi abubuwa sun fi guda 10, amma ba wadda ta sako 'ya'ya, ba wadda ta ce watakila yalwar arziki da za a iya samu a juna ɗin ana zamantakewa. Ya nuna kenan ashe galibin abubuwan da suka fi tasiri su ne abubuwan nan da idanunmu ba sa ganin su a bayyane.
Sai ya dawo da mu mu fahimci wani abu mai matuƙar muhimmanci, wanda shine duk sanda aka tashi za a zaɓi wani da za a ce za a yi zamantakewar aure da shi, mace ce ko namiji, to ka zurfafa gurin abin da yake wannan da ido baya gani ɗin, domin shine yafi muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In an zo neman aure, ba mai kafa biyu ba, ba mai kafa huɗu ba, ba mai yan canji ba, ba mai sunanta iPhone 17 ba, ba mai kaza ba, duk ba wannan ba. Dinahu wa khuluquhu. Wannan kuma ba yana nuna cewa wa'incan abubuwan ba su da muhimmanci ba, amma kar ku sa su su ne ma'auninku na fari. Kar ku sa su ne manufarku. In ka sa su ne manufarku, to tun farko ba a gina abun akan ne kyakkyawan manufa ba. Sai manzo Allah ya sanya kyakkyawar ɗabi'a da kuma kasantuwar mutum mai kamantawa gurin tsayar da addini shine abin da zai zamanto jagaba. Kamar yadda a ɓangaren mata ya ce wadda idan an je neman aurenta ma'abociyar addini, ita yi wa maza wasiki da su fifita gurin zaɓa sanda suke kallon abubuwa daban-daban da ka iya ɗaukan hankalinsu game da mace. Akwai kyakkyawa wadda dan kyanta wallahi shi duk duniya in za ta tashi shi dai ya aure ta. Wani yana nan shi jarabawar shi shine shi yar gidan wane yake so, jinin gidan wane yake so ya haɗa nasaba da su, ko ta halin kaka shi wannan gidan kawai yake so ya aure a ci. Akwai da hajiya ce kawai yana ganin zai je zai samu ya huta ya samu sauƙin rayuwarsa, auren jari da ake cewa ko. Amma akwai wanda addinin yake kallo, sai manzo Allah ya jaddada musu, ya tabbatar musu da cewa ma'abociyar addini na gida ce a zaɓa, ita ne abin da ma'aunin da ya kamata ka rinjayar. Mu dawo kan maganar mu. Halayen nan ko waɗannan abubuwa da aka lissafo wanda in mun gansu za mu gansu a matsayin galibinsu akhlaq ne, galibinsu mu'amala ne. To kuma dama Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama da mun ya zamanto mana kyakkyawan abin kwaikwayo ta fuskar mu'amala, ta fuskar halayya, ta fuskar ɗabi'a, har ya yabe sa wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya yabi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da cewa lallai tabbas yana kan halaye na girma, ɗabi'u na girma. Kuma waɗannan abubuwan da duk aka lissafo da ma wasu masu yawa suna nan a cikin zamantakewar manzo sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa. Bari in fara da wadda ta faɗa na ƙarshe domin ta iya yiwuwa ya zamanto yana da muhimmancin da kar mu ce sai mun ɗauko da ƙasa ya kubce mana. Godiya. Ma'auratan da suka zamanto masu gode wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da Allah ya yi musu na ni'ima, ya azurta su da shi na alkhairai, suna rayuwa cikin rayuwa wadda take kwanciyar hankali da nutsuwa, su ne jagororinta. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya azurta bayinsa da tarin ni'imomi masu yawa, kuma ya sanya cewa godiya da za su yi masa akan wannan ni'ima ɗin yana daga cikin cikar alamar cewa sun karɓi wannan ni'ima da Allah ya musu hannu bibbiyu. Sanda miji da mata suka zo suka zauna a ƙarƙashin inuwar aure, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Sanda miji ya fita ya je ya nemo arzikin da za a ci a wannan gida a sha a rayu a kansa kuma ya samo, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Sanda matan nan da take cikin gida Allah ya hore mata lafiya da hankali da take gudanar da al'amuran cikin wannan gidan su tafi yanda ake so, ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku kirge ni'imomin Ubangiji ku ce za ku lissafa su, ba ku isa ku iya ƙididdige su ba, dole lissafin ku sai ya kubce. Waɗanda suke masu godiya ga Allah Maɗaukakin sarki su ne Allah Maɗaukakin sarki yake haɓaka al'amuransu, ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, ya azurta su da wadatar zuci da samun sukuni na abin da ya shafi zamantakewa. Da haka ma'aurata su gina rayuwar aurensu a cikin gode ma wa Allah Maɗaukakin sarki, a cikin yadda da abin da Allah ya azurta su da shi. Wannan sinadari ne da za su samu sukuni a cikin zamantakewar wannan auren. Kamar yadda nau'in godiya na biyu shine a tsakaninsu su zamanto masu gode wa juna. Na'am, mijinki ya fita ya nemo, ya sha wahala, ya yarfa gumi, ke kaddara ma a cikin AC ya samo bai sha wahala ba. In ji dai ya yi miki alkhairi da ya ɗauko ya kawo miki.
In ji ya kamanta miki da ya zamanto cewa ya shiga tsakaninki da jin raɗaɗin zafin rashin samun abin da kike buƙata a san da kike buƙata, ya waffara miki. Wannan ya ci ya zamo dalili da zaki zamanto mai godiya ce a gare shi. Duk ɗan adam da kuke gani, kowane ne shi a doron duniya, yana son idan ya yi abin da yake na alkhairi a ga cewa ya yi wannan abin alkhairin, a gode mai a kansa. Sai dai kawai wani in ba a gode mai ba ba zai damu ba, wani kuma in ba a gode mishi ba zai ji ba daɗi ya kimshe a rai, wani ma har sai ya yi magana. Wani zai iya haƙuri a wani gaɓar, amma a wata gaɓar ba zai iya haƙuri a kanta ba. Kowa da ɗabi'arsa, domin annasu taba'i, kowa da ɗabi'ar da Allah ya halicce sa a kanta. So don haka sanda mace ta zamanto mai sifa ta godiya a cikin zamantakewar aure tsakaninta da mijinta, wallahi tana samun alkhairai da yawa. Ni wannan shine yadda ta bisa abubuwan da na gani a yau da gobe na zahiri, wanda suke tabbatar da cewa mazaje sukan samu ƙwarin gwiwa gurin kyautata ma wa iyalansu gwargwadon yadda wannan iyalai suka ga daraja da ƙimar abin da su suka yi musu na sauke haƙƙinsu ko ma na ihsani. Wasu mata lokaci suna da kuskuren fahimta ta wani lokaci, sai ta ce ba Allah ne ya ce ya ciyar da ni, Allah ne ya ce ya shayar da ni, me dan ya kawo, ai haƙƙin Allah ne ya sauke. Mun yadda haƙƙin Allah ne ya sauke. Ke ɗin nan da kike cikin gidan nan, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki nauyin kula da ragamar wannan gidan. Kika zamanto mas'ulatun anhu, a bar tambaya akan wannan gida kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ke ɗin nan da ke cikin gida aka ce ki kyautata wa mijin nan naki, ki yi mishi ado, ki mai kwalliya, ki mai kaza, ki mai kaza, ki mai kaza. Ayya, wata tana nan ko sakakken kitso ta idan bai nuna ya gani ba ta dinga zumbara baki kenan. Haka ne ko ba haka ba? Da Allah san da kika yi baki ji a zuciyarki cewa kina yi ba ne ba ibada kike yi? Ai ba haka nan kika yi mishi ba, Allah ne ya ce ki yi, kuma duk gwargwadon yadda zaki halarto wannan kyautata niyyar da jaddada ta a zuciyarki sanda kike yin abin da kike yi na kyautatawa a mijinki, gwargwadon yadda wannan abin zai shiga lissafin ibadarki. To amma kin ji haushi, kin girka kin ka ba a ce yayi daɗi ba, kin girka ba a ci ba, kin yi wanka kin yi kwalliya ba a gani an ce kin yi kyau ba, kin yi lalle ba a kalla ba, kin gyara ɗaki ba a kalla ba, kina nan kullum kina mitar ya gani bai ce ya gani ba, har ki ji babu daɗi. Me yasa ba za ki ɗan juya madubin ki hasko ki ji shi ɗin ya yake ji a zuciyar shi san da ya nemo ya kawo ba ki nuna kin gani ɗin ba? Allah ya sa misalin ya fito fili. In muka ɗauke shi a haka to sai ya yi ke ki yi godiya sanda ya sauke abin da ya kamanta miki. Na yadda Allah ne ya ce ya yi, dan in ba dan haƙƙin Allah ba wallahi zai gaji ya bari, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Sanda ke aka ce ki ado ki kwalliya, na yadda kin yadda Allah ne ya ce ayi, domin yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Wata ran haka nan zaki ji kina jin kasalci, ke ba za ki abu kaza ba ko ba ki ra'ayin yin abu kaza, kuma a ce tashi ki kuma ki. To amma duk sanda kowanne a cikin ku ya ga ƙoƙarin ɗan uwansa, ya ga kamantawa ɗan uwansa, ya ce mai kai Alasan barka ko kaza ɗin nan wani Allah isaka da alkhairi, kai wance kin yi ƙoƙari Allah isaka da alkhairi, da Allah za a samu karsashi ko ba za a samu ba? Kullum za a dinga samun energy ɗinku yana samun sabuntaka a cikin zamantakewarku, saboda duk sanda kai abu an yi farin ciki, an nuna farin ciki, an gode maka, an yi kaza, to sai ka ji gobe kana samun ƙaimi gurin yin wannan abun. Kun ga kun samu nasara na gurin zamantowa junanku, kamar kuna caja junanku ne akan ibadar auren da kyautayin da za ku yi a cikin auren. Mu dawo daga ƙasa. Alfirdaus ta fara da ce mana tausayawa, ko a'a haƙuri ta fara kira. Haƙuri, muhimmancin da haƙuri yake da shi a cikin rayuwa, na tabbatar kowa a nan gurin bai jahilci wannan ba. Hausa suka ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Da Allah akwai wadda ta taɓa ganin an dafa dutse an sha shi da romo? Akwai ga dattijai a nan gurin wata akwai baba an taɓa dafa dutse a sha romo? Amma Bahaushe ya yi hikima ne gurin sa wannan dan wai a misalta maka in ma da za a dafa dutse a sha roman santo, haƙuri ne in ka jura zai dafa maka wannan dutsen.
So tari rayuwar aure, haƙuri in ya zamanto ya yi ƙaura ko ya karanta a ciki, auren ba a samun sukuni a ciki. Waccan nasara da muka faɗa ko haƙiƙanin manufa ta samun sukuni da kwanciyar hankali duk da za ta yi jagoranci zuwa ga samun kyakkyawan sakamako, sai ta gagara cimmuwa sakamakon rashin haƙuri. Da haka idan ma'aurata suka zamanto ba su da haƙuri da junansu, an ce kule, kin ce cas, kin ɗan yi ɗan mitsitin abu ya hau ba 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 ba, ba ku da haƙuri a tsakanin mu'amalar ku, to ban yi tsammanin kuna ganin jin daɗi a cikin wannan auren ba. Ban yi tsammanin sukunin nan da ake samu a cikin gidan aure za ku same shi ba, sai ya zama kuna rayuwa ne a fanko. Ga dai auren a tsaye, skeleton ɗin shi mutane suna gani, amma cikinsa menene? Damuwa da kunci, wanda wannan baya cikin abin da ake so. Allah cewa ya litaskunu ilaiha, dan ku samu sukuni. Auren fakacokan ɗin shi in babu wannan sukuni ɗin, ba a samu abin da ake so a samu ba. Yana hana ma'aurata samun nasara a cikin abin da ya shafi zamantakewar aure. Fahimta. Kun ga tafahum? Wallahi a komai in aka rasa samun fahimtar juna ana samun matsaloli masu yawa, ko a zamantakewar mu ta yau da gobe. In ce gabas, ki ce yamma. In ce nan ni kudu zami, ki ce ke arewa, allan baran arewa za a yi. In ce fari, ki ce baki. Kullum muna nan a haka, ya zamantakewar za ta yi daɗi? Ba za ta yi ba. Shi sa da aure in aka rasa samun fahimtar juna tsakanin ma'aurata, abun yana yin kiki kaka. Fahimtar juna rumfa ce mai faɗin gaske a cikin zamantakewa da mu'amalar aure. Yana daga cikin fahimtar juna wanda akan rasa a cikin aure kuma ya zamo babu matsala mai girman gaske, gagara fahimtar cewa ni mace ce kuma ina nan akan ɗabi'a ta mace, kai namiji ne kana nan akan ɗabi'ar ɗa namiji. Ni ba zan canja ka ba, kai ba za ka canja ni ba. Walaisa zakaru kal unsa, da ɗai mace da namiji ba su taɓa zamantowa ɗaya ba. Allah ya bambanta ɗabi'unmu da halayenmu, kai ƙwayoyin halittarmu da komi namu ya sha bamban. Yana daga cikin fahimta ki mu'amalanci mijinki a matsayinsa na namiji, ki yadda cewa shi namiji ne kuma zai miki mu'amala ne ta namiji. Shi ma ya fahimci cewa ke mace ce kuma za ki mai mu'amala ne ta mace. Yana daga cikin kuskure maza su ɗauka cewa mace za ta yi musu aiki na hankali ko yaushe. Yana daga cikin kuskure namiji ya ɗauka cewa mace za ta iya mai aikin ƙarfi ko yaushe. Yana daga cikin kuskure fahimtar da namiji zai iya yi na cewa mace za ta iya ɗaukan gabara da jurau a cikin wannan gabarar kamar yadda shi yake yi. Yana daga cikin kuskure ke ki ɗauka cewa sai ya zauna ya yi hira da ke irin yadda za ki hira da ƙawarki, da dogon lokacin da za ku ɗauka kuna magana, da ƙananan maganganun da za ku yi ta yi sala-sala, ba zai iya ba dan namiji ne. Yana daga cikin raunin fahimtar da ke za ki iya samu game da shi shine kina so abin da ya faru da jiya da shekaran jiya da bara waccan da waccan shekarar duk sai ya riƙe. Wallahi namiji ne, ba zai riƙe ba. Yana daga cikin raunin fahimtar da za ki sanya a cikin zamantakewarki da shi, ki ɗauka cewa idan ya shigo guri, in wani sakakken abu kika ɗan ajiye a nan gurin, dole sai ya gan shi. Namiji bi tab'ihi la yantabihu ila tafasil. Galibi maza, wanda akan samu ɗaiɗaiku su zamo zakka, amma galibi maza ba su fiye lura da abubuwa waɗanda suke ƙananu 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 ba. Wannan aikinmu ne. Mu ne yanzu nan idan aka cire wannan agogon a nan aka mai da shi can, wallahi wata da ta shigo ta ɗaga kanta ta gane an canja. Kai ba kwa tsegumi in kun je ganin lefe? Eh, kun yi dariya, akwai masu yi. Ɗagawa kawai ake yi, amma tana kirgiya ta gane atamfa nawa ce, leshi nawa ne, takalmi nawa ne, sai an fito hanya kawai kiji tana zubo hadda, har ta haddace gani ɗaya. Amma da za ku shiga da namiji, kuna fita bakin ƙofa aka ce kai kayan nan sun kyau, akwatin nan ni wani kala ne ma, zai ce ban lura ba, ban kiyaye ba, kuma da gaske yake, bai kalla din ba, bai kiyaye ba. Mu fahimci wannan furuq fardiyya da muke da shi a tsakaninmu na halitta. In muka fahimci wannan, to za mu yi wa juna uzuri, wanda shine zai kai mu ɗabi'a cikin abubuwan da aka faɗa, wanda ina jin mai magana ta biyu ce ko ta uku ta faɗa cewa uzuri. In na fahimce ka sai in maka uzuri.
Kai namiji ne, ba lallai ƙananan abubuwan yau da gobe ka riƙe kamar yadda zan riƙe ni mace ce. Sai in maka uzuri dan baka tuna ba, ba zan ce na gaya maka abuna mai mahimmanci ka ji ka bin uzuri ba. Sai in maka uzuri kasantuwar irin gwagwarmayar da kake fita kake yowa a waje da tension ɗin da kake ɗauka na waje ba irin shi ba ne ba ni nake ɗauka a cikin gida. Ni ma in ka shigo cikin gida sai ka mun uzuri, domin abin da nake ɗauka a cikin gida wallahi ba za ka iya ɗauka ba yadda ni nake ɗauka yau da gobe. Ko ka yi, za ka yi na wani lokaci ne takaitacce. Allah ya ji kan Malam Idris Dutsen Tanshi, wata rana ina jin clip ɗin shi yake magana. Ya ce kai da ka kaga aikin mata ka san Allah ya sakhare musu wannan aikin ne. Ya ce ka dan namiji a ɗauki ɗa a baka shi a fita da shi a bakka da shi a cikin gida. Ya ce in ya dinga maka kuka sai ka ji kamar ka dake shi, ka rasa wai me za ka yi mai ne, me ma yake so. Haka ne. Kuskure ne namiji ya dawo gida ya ganki kina hada-hadar cikin gida da aikace-aikace ya ɗauka cewa ba komai kike yi ba, ai ba wani abu ba ne ba. Babu fahimta a nan. Ka fahimci cewa aikinta aiki ne, kuma wallahi wannan aikin nata ba za ka iya ban an baka. Ta tashi gida tun da safe, ya bayan Allah mu girmama masallaci, a ɗakin Allah muke, ‘yan bayan nan ku yi haƙuri. Ya zamanto cewa in ka dawo gida ka ganta tana gudanar da ayyuka a cikin gida tun safe, in ta tashi ita za ta tashe ka, watakila ta tashi yaran gida, ta dafa muku ruwan wanka, kowa ya yi wanka, watakila ka tafi masallaci, kan ka dawo ta yi sallah, azkar din ma wata a kicin take yi. Tana haɗa abin karyawa, tana leƙowa, wane ka shiga wanka, zo ka ɗau ruwan wanka, wane kin ɗauke littafin ki da kika yi assignment jiya, zo ki kaza. An gama ki sallame su, ki zuba abinci, ba ki manta na kowa. Kowa kuma kin san gwargwadon cin shi, kin zuba mishi ya tafi makaranta, shi ma kin dawo kan shi, ki gama da shi, ki sallame shi ya shirya ya tafi kasuwa, ki hau gyara wannan badalin da aka yi a cikin gida. Tattare nan, share can, goge can, kulle can, haɗa can, kina yi kina tunanin lokacin ɗora abincin rana ya kusa. Me zan dafa, me zan girka? Kun ga wannan me zan dafa ɗin? Maza sai su jawo shi in mace ta ce me zan dafa, sai ki ga wani fu, to ni na san me zaki dafa, ki dafa komai, me abin abu. Ko fa shi din ya kasa faɗa ɗin ne. Shi da ba aikinsa ba ya kasa faɗa, to ina ga ke da kike yi yau da gobe? Dole wata rana sai ki ji kawai abin ya miki cik, kina ɗan so a ce kaza, ki ji kin samu satar amsa, ba wai dan kin manta da wannan abin ba. To ƙanƙanta ko ƙasƙantar da wannan hidima ɗin da maza suke yi, suna ganin to me kika yi, me kike ciki, to wannan yake sawa a samu matsala da yawa, a samu ganin kiya ba wata ma hidima kike yi ba. Mata suna da yanayi da suke shiga na rayuwarsu da yau da gobe su a ɗabi'ansu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su a kanta, wanda yake musu tasiri a mu'amalarsu, a maganarsu, a lafiyar jikinsu, a komi nasu, har a tunaninsu. Mace za ta yi uzuri duk wata. Dalili ne da yake taɓa duk wani abu da yake jikinta na tunani, na zuciya, na yanayi da za ta kasance a kansa da nishaɗin da za ta iya, ƙwayoyin halittarta suna iya taɓuwa, kamar yadda likitoci kullum suke bayani akan irin wannan yanayi ɗin. Mace ta yi goyon ciki, wata lokacin tashi hankalinta da bala'inta ya tsaya kenan, duk wanda yake gidan ya dinga haƙuri da ita kenan har sai Allah ya sauke ta lafiya. Kuma in za ki tambaye ta, ita ma ba daɗin abin da take yi ɗin take ji ba, amma ba yanda ta iya, a cikin ɗabi'arta ne, sai dai ta yi ta ƙoƙari tana janyewa. Ba ina nufin ɗabi'a ba, ina nufin yanayin da take ciki ya sa wannan yanayin zafin rai, ɓacin rai. Wata in ta samu ciki yayinta ta dinga kai duka kenan tana makasu. Yanayi ne. Wata idan ta haihu damuwa ta same ta kenan, ta dinga jin wannan abubuwan na rashin nutsuwa da masana lafiya suke ce mishi postpartum depression. Wata tana shiga cikin shi. In miji duk bai fahimci wannan ba, kuna ga za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Namiji sanda ya je kasuwa ya gagara yin ciniki yanda ya saba, aka samu matsala, wani ma aka yi asara a kasuwan nan, idan ya dawo gida, kar ki ce to me ya kullum ana baka, Allah yana baka, dan yau baka samu ba. Baki san zafin wahalar wannan neman ba. Da haka ba lallai ki fahimta, ƙoƙarin fahimta zaki, amma ko kin sa a zuciyarki zaki gane raɗaɗin da yake ji, ba za ki gane ba, dan ba aikin ki ba ne. To me duk zai haɗa ku shine ku yi ƙoƙarin fahimtar junanku, ku yi ƙoƙarin la'akari da uzurorin junanku, ku yi ƙoƙarin fahimtar ɗabi'un da kuke da shi na bambance-bambance a tsakaninku. Kamar yadda ɗabi'ar da ke da shi kukan iya musharaka a ciki, in ke kina da shi, shi ba yi da shi, kar ki jawo shi. Kowa da abin da Allah ya bashi, shi ma da za a bashi bayar da takarda a bayan idonki a ce ya rubuta abin da bai mishi ba game da ke, sai kin yi mamakin list ɗin da zan yi a yanda zaki zai yi kai, a yanda ke kike ganin kanki cewa kina kamantawa ɗin. So da haka yanda Yake ki yi haƙuri da shi a wata fuskar, ki jure, ki fahimci ɗabi'unsa haka. Haka shi ma, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mumini ya tsani mumina matarsa ba dan komai ba, saboda idan ya zamanto cewa ya samu wani ɗabi'a da ya ji daɗin ta game da ita a cikin zamantakewa, to kuma sai ya haƙuri da wanda bai samu ba. In kariha minha khuluq radiya anha akhar. In ya samu wani abu wannan ya mai daɗi, to wancan da bai samu ba sai a yi haƙuri a fahimci juna akan wannan gazawa ce ta ɗan adam ko kuma bambancin ɗabi'u na halitta ko zamantakewa ko wani abu makamancin wannan. Abu na gaba cikin abubuwan da aka faɗa akwai girmamawa. Duk sanda aka ce girmamawa, ba ni buƙatar sai na yi wa mace bayani cewa mijinta yana da haƙƙi ta girmama shi, ta mutunta shi, ta darajta shi, ta ga ƙimarsa da darajarsa. Addini ya shar'anta haka, ɗabi'a ta daidaitaccen hankali tana tabbatar da haka. A hankalce bai yiwuwa wanda shine jagora, shi ke nemowa a ci a sha, shi ya nemo inda za a zauna, buƙatu wata wallahi kun ga wasu matan, Allah dai ya shirye mu, ku ce amin. Wata buƙata in ta ₦100 ce ta tashi a gida, wallahi in bai bayar ba ba za ta cire ba. Akwai su ko babu su? A'a, kuke ƙasa ƙasa da murya, akwai su ko babu su? Oho, na ɗauka ni kaɗai na san akwai su. Wata duk abin da za a yi wallahi ba ta cire kuɗin ta yi ba, sai ya dawo, ko ya dawo a hau mai list. Wallahi ɗazuma ruwa da ya ƙare jarka biyu an kawo mana abin nan ɗin nan, na ce dai bari in gaya maka. Tana yi tana wani kau da kai, tana ba za ta morar ba. Ba wannan babin nake ba, abin da nake so in nuna miki shine wannan abubuwan da yake ɗaukan gabaransu, ko su kaɗai kika kalla bai cancanci ki girmama shi ba, bai cancanci ki ga ƙimar shi ba, bai cancanci ki ga darajar shi ba. Allah maɗaukakin sarki da ya ba su jagoranci akan mata ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ashe wannan dukiya da suke kashewa, karki ce kawai ai ni haƙƙina ne. Eh, haƙƙinki ne, amma yana daga cikin dalilan da suka sa ya zamanto jagabanki. Da haka ki girmama shi, ki mutunta shi. Irin girmamawar da miji yake mace take yi wa mijinta ba irin ta bace girmamawar da miji zai yi wa matarsa. Domin girmamawar da mace za ta yi wa miji cike take da ganin girma na zahiri a haƙiƙa, yana kuma cikin ibadar da za ta zamanto ta tabbatar da ita a cikin zamantakewar aure. Girmamawa ce ta mataki na ƙoli. Amma girmamawar da miji zai wa matar shi shine ya ga ƙimarta, ya ga darajarta, kar ya tozarta ta, kuma kar ya rufe idansa daga ganin alkhairanta. Wannan ba shi yake nuna zai miki za ki mai umarni yayi ba, a'a, sai dai kina da alfarma a gurinsa. Wannan ba shi yake nuna ke za ki je ki nemo ki kawo mishi ya ci ba, saboda me? Wai dan ki samu wannan girmamawa a gurin shi saboda kin mai abu, a'a. Sai dai lokacin da kika tallafa mai, kika taimaka mai, kin yi abin daidai da ya cancanci cewa ya ga ki da darajarki akan wannan. Da aka girmamawa tana da bambanci a ɓangarorinku. Wannan jagaba ne, jagora, shugaba. Ke kuma wadda kike kamantawa ce gurin tabbatar da wannan shugabanci, to sai ki yi tsada, ki yi daraja, ki yi kima gwargwadon yadda kika nuna cewa kin yadda kin sallama wannan shine jagoranki, wannan ubangidanki ne, wannan shine mai cewa ga yadda za a yi kuma a yi a cikin abin da ya shafi zamantakewa ta yau da gobe. Da haka ma'auratan da suke mutunta juna, suke darajta juna, wallahi aurensa akwai nasara a cikin shi. Sai a yi shekaru masu yawa amma ki gani yana kimanta ta, yana darajta ta. A yi ‘ya'ya, a yi jikoki, amma tana kimanta shi, tana ganin darajar shi, wanda wannan kimantawa da kowanne yake yi wadan yadda duk wanda yake a cikin wannan family din zai ga kimar nan a cikin akan waɗannan da ake yi. Abin da nake so in ce, kina ganin kiman mijinki, kina mai biyayya, yi na yi bari na bari, kina girmama shi, komai nashi na daban ne, an san wannan nashi ne. Ƴaƴanki sun taso suna ganin haka, da Allah za su ga darajar mahaifinsu ko ba za su gani ba? Ba su gani. Sai auren yayi nasara ta haka. Sanda yake darajta ki, yake mutunta ki, abinda duk ya shafe ki yana da muhimmanci a gurinsa. Abinda duk yake da alaka da ke yakan ɗosana albarkacinki da alfarma a gurinsa. Ba zai ci mutuncinki ba, ba zai tozarta ki a gaban 'ya'yanki ba, ballantana wasu masu shigowa gida, ballantana wasu masu aikin gida. Sai 'ya'yanki su taso suna ganin me? Suna ganin ƙimarki da darajarki, saboda sun san cewa ke mai daraja ce, mai kima a gurin mahaifinsu. Ban mancewa wata rana ina kallon wani mudarrib tarbawi, Yasir Huzaimi, Balarabe ne.
Yake ba da wani labari, ya ce a kan karan kansa abun ya faru. Wani salo na tarbiyya da ya mawa ɗansa, ya ce baya ƙasar ya yi tafiya, sai yaron shi haka saurayi sai wa mahaifiyar laifi. Da ya mata laifi sai ranta ya ɓaci, irin dai yanda ɗa idan ya mawa mahaifiyarsa laifi ranta zai ɓaci, ta yi maganganu, ta yi kaza, ranta ya ɓaci sosai. Sai yake ganin bari ya biyo ta kan baban ya nemi shafa'a. Kun ga ya nuna ashe ya fahimci uban yana da alfarma a gurin me uwar. Kun riƙe min wannan? Baban nan ya shiga maganar, ya bata haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi kaza, ki yi kaza, tunda ya gane laifinsa, ya gane kuskurensa, a mai nasiha, ya wuce, ya wuce. Ya ce an gama, sai ya zo yake mai godiya ta saƙo: na gode baba, kaza kaza kaza, ai ta haƙura, ai ta sako. Sai ya ce to ka bata haƙuri, saura ni. Ce me na maka ni kuma? Kai me ne maka kai da baka nan ba wani abu ya faru ba? Ya ce baka san cewa ka taɓa mun abu mai tsada a guri na baranta ya ɓaci, ni ma yanzu ina jin haushinka saboda ka ɓata mata rai. In kuka kalli wannan za ku ga kamar wato ya ba ma wannan ɗa saƙo na cewa mahaifiyarka ko da take mahaifiyarka, ni ma abu ce mai tsada a guri mai kima da baka kyautata mata ba, ni ma ka yi min menene wannan rashin kyautatawar, ni ma ka taɓa ni, don haka ni ma yanzu sai ka bani haƙuri, na shige ma gaba ta sako, ni kuma yanzu ni da kai ne. Misali ne na yanda ya nuna ma ɗansa cewa matarsa wadda ita ce mahaifiyar wannan yaro tana da kima, tana da daraja a gurinsa, kuma ta cancanci a girmama ta, a mutunta ta. Ba irin yanda wasu sukan ɗauki cewa mace, to dan me za a ce namiji ya mutunta mace, dan me za a ce namiji ya ga ƙimar mace? Wannan ya jahilci addini. Duk wanda kaga yana wannan kumfar bakin ya jahilci mai addini. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya zauna da matayensa, ya rayu da su, mun ga yadda mu'amalar shi da su take cikin mutuntawa da darajawa da kimantawa. Gashi dai shine fiyayyen halittu baki ɗaya, amma yana mutunta matansa. Nana Khadija radiyallahu anha ta rayu da shi da wani lokaci, Allah ya karɓi rayuwarta, ya auri mata bayan babu ita. Nana Aisha ta ce babu matar da nake kishi akan ta irin kishin da nake yi akan Nana Khadija. Gashi dai ba su rayu lokaci guda a ƙarƙashin inuwar aure ba, amma ta ce ina kishi saboda yadda manzo Allah yake yawaita ambatonta, yake yawanta kiranta. Ta ce manzo Allah zai iya yanka dabba ya gididdiba ta, ya ce ku kai waccan ƙawar Khadija ce a kai mata, waccan kaza ɗin Khadija ce a kai mata. Duk me dalilin haka? In muka ɗauki ƙauna da soyayya da riƙon alƙawari, dole ko mun ƙi ko mun so sai mun sako ɓangaren mutuntawa a cikin wannan abun. Abin da ta zauna da shi na alkhairi, manzo Allah yana tuna ta akan shi, kuma har bayan babu ita yana mutunta wannan abun, yana faɗa inni ruziqtu hubbaha, lallai an azurta ni da soyayyarta. Kuma yana ambatan alkhairanta, ta ce ta yi min, ta yi min, ta yi min, ta yi min. Wannan ya nuna me? Mutuntawa da yake yi ma na Khadija radiyallahu anha, girmamawa. Don haka abu na gaba aka ce juriya. Aure ɗan juriya ne, ɗan haƙuri ne. Ina jin a can gurin watakila akwai wadda da nan ta cewa haƙuri haƙuri, watakila ma tana cewa kai an matsa da magana haƙurin nan ko? A yanzu kun gane ko? Kun gane ko ba ku gane ba? Kun gane haƙurin da ake faɗa? Haƙuri rayuwar aure sai da shi. Ba za a cimma abin da ake so a cimma na alkhairi ba sai da haƙuri. Ba za a kai ga abin da ake so a kai ba sai da haƙuri. Sadaukarwa. Rayuwar aure tana buƙatar sadaukarwa. Ina so in samu aljanna maɗaukakiya akan wannan ibadar da nake kai mai girma. Ina so in samu kwanciyar hankalin rayuwar duniya. Ina so in samu duk wani nau'i na alkhairai da ake iya samu a gidan aure. Kai in zauna a gidan nan, in hayayyafi 'ya'ya a gidan nan, 'ya'yan su girma a cikin gidan nan ƙarƙashin kulawata da tarbiyyantarwata, ƙarƙashin jagorancin da zan yi a cikin wannan gidan. Dole sai na yi haƙuri. Ina so a ce wannan auren mutu raba, sai na yi haƙuri. Ina so in aurar da 'ya'yana suna gidaddajinsu har su zo gurina su kawo min ziyara ina wannan gidan, sai da haƙuri. Sai da haƙuri. Kuma sanda nake yin wannan haƙurin in ji a raina cewa sadaukarwa nake yi domin in samu waɗannan nasarorin da nake so in cimma. Aure wallahi bai samun nasara sai an yi tadhiya a cikin shi, sai an sadaukar. Komai da kika gani in baki sadaukarwa ba a cikin gidan aure ba za ki yi shi ba. Ban buga mana common misali a yau da gobe kafin ma mu ce manyan matsaloli da suka iya bujurwa. Sanda kike so ki ga gidanki tsaf tsaf, ƙanshi yana tashi ta ko ina, falonki da ƙanshinsa, kicinki da ƙanshinsa, ban ɗaki, makewayi, ko ina a shiga, da Allah ba sai kin yi sadaukarwa ba? O ba ki son baccin safe?
Baki so ki huta in yara suka fita makaranta, ki mai da ƙofa ki bacci hani an mariya, ba kya so? Amma kika sadaukar da wannan baccin, kika tashi kika yi ne wannan aikin a cikin gidan saboda kina so ki ga wannan da kyau ɗin. Ƙaramin misali kenan da na buga mana. Kacokan ɗin rayuwar auren, in ba wannan tadhiya, ba wannan sadaukarwar, ba za mu samu abin da muke so mu samu ba. Ina so ‘ya'yana su girma a ƙarƙashin inuwar tarbiyyar ni da mahaifinsu cikin sutura da mutunci. To sai na sadaukar abubuwa da yawa, sai na yi kamar ban gansu ba. In sun mun ɗaci, in na haɗiye, in yi ta bi da ruwa har ɗacin yan ya kwaranye. In sun mun zafi, in yi ta bi da ruwa har sai na ji na daina jin raɗaɗin wannan zafin, saboda ina da manufar da nake so na cimma. Miji zai yi haƙuri da mace abubuwa da yawa. Kun gan mu nan, wallahi Allah ya shirye mu mata ba, akwai haɗa jagwal. In bai yi haƙuri da wannan jagwal ɗin da kike haɗa mai yau da gobe, bai yi sadaukarwa saboda yana so 'ya'yan shi su taso a cikin aminci da tarbiyyar mahaifi da mahaifiya a guri guda ba, duk laifi kaɗan in ya zamanto zai fifita ɓacin ransa ba, sai sa ɓacin ran nan a sadaukar da shi ba saboda samun wancan amincin, za a samu matsaloli da yawa. Naka dole sai mun yi sadaukarwa a cikin rayuwar aure kafin mu samu abin da muke so mu samu. Tausayi, shafaka, lutf, tausasawa a mu'amala, tausasawa a kalmomi, tausasawa a yau da gobe, da jin kan juna da tausayin juna. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ɗin nan da Allah ya faɗa, ƙauna da tausayi da jin kai. In ba ku zama masu tausaya wa junanku ba, wallahi za ku wahalar da junanku. Auren ku zai zamanto ba ku samun sukuni da amincin da ake so a samu a cikin aure saboda ba tausayi. In kika ɗauko bukatunki from A to Z sai an sauke miki, kawai ba ɗagin ƙafa ba lamuni sai an yi miki. Akwai tausayi? Ba tausayi. Yana da shi ko bai da shi? Kullum ina cewa mata mu dinga lura da wani abu. Bukatun nan da ake zuwa da su ba kowanne ba ne suke kan mataki ɗaya. Akwai bukatu na larura, wannan daruriyat ne, abin da ya shafi abin da za a ci, abin da za a sha, sutura, gwargwadon suturar da za a yi ta cikin aminci ba tare da ɗaukan wuce gona da iri ba, lafiya, makarantar yara da sauran abubuwa. Akwai abubuwan da tahsiniyat ne, ƙyale-ƙyale ne na yau da gobe. Akwai kuma abubuwan da kamaliyat ne, in an same su a'a to yanzu kuma rayuwa an yi zamzam, komai yayi daidai. Ya kamata mu gane fiƙihun bukatun da za mu dinga miƙawa gurin mazaje da jin cewa ni lallai sai an mun kaza, ni lallai sai na samu kaza. Wallahi wasu matan akan abin da suke so ba su da tausayawa mazaje. Kowa a rayuwar nan da muke ciki a yanzu, in ba wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata wa ba, mun san faman da ake yi. Kai masu kuɗin ma sun san yanzu ai kuɗin ba irin yanayin samun daɗin ba ne, sai dai in yanzu Allah ya sa lokacin samun ka ne ka same shi, to yanzu lokacin ka ne. Amma dai mun yadda cewa yanzu neman kuɗi, samun kuɗi, hanyar da ake samo su da yarfa gumin da ake yi ba irin ta bace ba irin ta shekarun baya. Kamar yadda da ɗin nan adadi kaɗan na kuɗin zai yi bukatu da yawa, yanzu kuma ba haka ba ne ba, sai adadi mai yawa. Da haka su shigo da ƙyar su fita cikin sauƙi, su fi shigo da ƙyar su fita me cikin sauƙi. Yanzu yanzu buƙatar 10,000, 20,000, 50,000, ɗaruruwa ba ta da wuya. To in baki ji tausayin mijinki ba, waye zai ji tausayin shi? In baki duba gwargwadon samun shi kin zo da bukatunki gwargwadon samun shi ba, waye zai mai wannan? Kun ga duk faɗin waccan fahimta ɗin da muke cewa ɗazu, in kika fahimce shi me zai iya yi, sai ki ɗora zamantakewar ku da matakin ado da ƙawa da kwalliya da za ku yi a cikin auren ku akan iyakan wannan bigiran. Kar ki dinga leƙen me wance ta ci, me wance ta sha, me wance ta saka, me wance ta ɗaura, wace mota take hawa, wace waya ta riƙe. Ki ɗora akan mizanin rayuwarki ke da mijinki, watakila wanda mijinki bai da damar da ita mijinta yake da ita. Kamar yadda su ma a ɓangaren maza haka ne. A kar ka je gidan abokinka ko wani nan, kun san wani lokaci in an zauna yadda mu ma muke zauna mu tattauna yau da gobe mu, maza ma suna yin haka. A ai ni a gidana ba isa min kaza ba, ai ni matata ka san kaza take, ai ni matata kaza. Wani shikenan an mai lecture mai lasisi a cikin kwakwalwarsa. Ana hirar kawai auno gidansa yake yi, yana wazani, ya ɗora a mizani, nan ya ɗora, nan ya ɗora, da ya ga inda ya sha bamban da gidan abokinsa, in ya je tashin duniya a gidansa sai an yi mai shi irin abin da ake a gidan wani. Kuma ba lallai Matarka tana da lafiyar da matar wane take da shi, ba lallai matarka tana da wayewar da matar wane take da shi, ba lallai matarka tana da gogewar rayuwar da wance take da shi, ba lallai matarka tana da kazar-kazar ɗin da matar wane take da shi, ba lallai matarka a ɗabi'ar ɗan adamtaka watakila ita abin da matar wane nan take ita ba ta da ra'ayinsa, ba ta ma san shi ba, ba ta shige shi ba, ballantana ta yi shi. To dukka waɗannan abubuwan da za mu iya ɗora wa junanmu a matsayinmu na ma'aurata na nauyin da ya fi ƙarfin abin da za mu iya yi, to ya zamanto ya rusa tausayi a cikin zamantakewa. Da haka ma'aurata da suke da nasara a cikin aurensu su ne wanda suke tausaya wa juna, suke jin ƙan juna, suke sanya kowane abu gwargwadon yadda ba za su cuta ma wa ɗan uwansu ba. Amana da gaskiya, kamar yadda aka faɗe su a tare, saboda yanayi na lokaci za mu tafi a gurguje. Amana ɗin nan da kuke gani ba ƙaramin sinadari ba ne ba na samun nasara a halin ma'abocinta ma shi shi kaɗai tilo gurin mu'amalarsa da wasu, ballantana mu'amalar aure. Ina farawa da ɓangaren mata. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sifofin mace ta ƙwarai, ya ce wanda idan mijinta ya kalle ta zai yi farin ciki. Ciki ya ce idan ya zamanto idanunsa ba sa kanta, in ghaba anha hafizathu fi nafsiha wa malihi, za ta kare mutuncinta da kimarta wadda ita ɗin nan mallakinsa ce. Za ta kare mutuncinta, ba za ta aikata alfasha ba, kamar yadda za ta kare mai dukiyarsa, ba za ta zamanto ta tozarta. Ki na mace wallahi yana daga cikin sifofin da in kika rasa a gidan aure na amana, to gaskiya zan ce miki kin zamo a bar tausayi. Me yasa zan ce miki a bar tausayi? Ba wai saboda mijinki zai kyamace ki ba, ta yi huma wata wallahi ta cin amana, Allah ya mata talala, ba zai gane tana cin amanar ba. Amma tausayin shine mas'uliyar da take kanki wadda Allah zai tambaye ki a kanta. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan miji, kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata. Da haka ina ji miki tausayin ya zaki amsa wannan tambayar idan kika zamanto cewa baki da amana a gidan aure. Za ki iya tozartar da kanki, ki tozartar da haƙoƙin mijinki, ki tozartar da dukiyar shi sanda idanunsa ba sa kai. Kamar yadda shi ma ke ɗin amana ce a gurinsa, sukutun da gudun ɗinki, Allah kuma zai tambaye shi akan wannan amanar da ya bashi. Kare ɗauka dan yana da ƙarfi, yana da iko, ya ganki mai rauni ce ke, wataƙila ma marainiya ce, wataƙila ko mahaifinki yana da rai ba mai ƙarfin da zai iya rikici da shi ba ne, dan ya tozarta mai ya yayi ta yi, yayi ta yi, ya shimfiɗa kafa ya miƙe yana ganin shi ya isa. A'a, Allah zai tambaye shi domin ke amana ce akan a gurinsa, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma yi mawa maza wasici da wannan har a hajjinsa ta ban kwana yana wasici da al'amari da sha'anin mata, saboda yadda nauyin amanar take a wuyan mazaje. Daka in aka samu amana a cikin zamantakewa ta aure, to wannan aure ala san barka, an samu nasara a cikin shi. Gaskiya hali ce mai kyawu, ɗabi'a ce mai kyawu. An ce wai in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Ina jin fasaha aƙiliya ce ko yake faɗan haka. In ya zamanto mutumin da gaskiya ita ce ɗabi'arsa, a komai nasa an san shi da gaskiya, duk abin da zai yi zai ɗora shi akan gaskiya, ko da kuwa mai laifi ne shi a wannan abin da zai faɗi gaskiya, to zai samu nasara. Jiyan nan nake yi mawa wata makamanciyar irin wannan magana ɗin akan abin da ya shafi gaskiya. Na ce mata, kin ga ina shiga rikice-rikicen aure da yawa da sulhuntawa. Yana daga cikin abin da na fahimta wanda ba kowa Allah yake ba wa ba lokacin da aka samu saɓani tsakanin miji da mata, shine in zaki magana da su ko da daban-daban ne, wanda dama wannan yana daga cikin siyasar da ki ma fara fahimtar inda abin ya dosa, ki ji nashi, ki ji nata, kowa daban ba tare ba. In kika haɗa su tare za a iya samun matsala gurin mai da zantuttukan nan. Almuhim, sai nake gaya mata, saboda na fahimci rashin gaskiya a cikin maganganun da take yi, sai na ce zan miki uzuri, yar adam ce ke kamar yadda ni ma nake yar adam, kuma dukkaninmu kowa a ɗabi'arsa yana so ya ga in ya yi abu ya yi wannan abun da za a ce ala san barka, ala daidai, wannan abun da kai daidai kai ba kuskure ba. Wannan ɗabi'ar ita take sa wasu suke kasa mallakar kansu, sanda aka zo mai da ya aka yi, to sai su juya abin. Sun gane suna da kuskuren, amma ba su so a ce sun yi kuskuren, to sai a juya zancen ana ƙoƙarin ɓoyewa. A maganganun da take na san ta gane kuskurenta, ta gane ta yi laifi, amma ta kasa yadda da cewa ta yi, sai janyo hagu dama take yi don ta ba wa kanta ne Kariya. Maganar ita ce, in za mu taru duk duniya mu ce, kai wance wane ya zalunce ki, ya ci mutuncinki, na ce iyakan mu surutu. Iyakan mu me? Surutu. Wataƙila akwai mai ɗaukar doka wani ma zai ce bari za a kwatan miki haƙƙinki, in an kwata ɗin an baki ba da haƙƙi ba, sai kuma sai me bayan wannan? Ce mata ba wani abu. Amma yanzu ki yadda da cewa abin da kika yi na kuskure, ai dama duk ɗan adam mai kuskure ne. Ki yadda za ki gyara, to gwargwadon wannan adalci da gaskiya da kika yi na faɗan abin da kika san cewa shi kika yi na ba daidai ba, wallahi gwargwadon yadda Allah zai taimake ki. Allah maɗaukakin sarki ya yi ma wa muminai wasici da cewa su kasance tare da masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaunaci masu gaskiya, ya ƙaunaci masu adalci, wanda kina da adalci shi zai sa ki faɗi gaskiyar abu ko da kuwa kin yi kuskure a kai. Nace don haka gwargwadon gaskiyar ki gwargwadon yadda Allah zai taimake ki. Sai ta yi shiru. Shi to yanzu in ba shi haƙuri kenan. Ta gane me? Gaskiyar ita ce. Ba abin da zai kai ki ga gacin nan sai me wannan gaskiya ɗin. Da haka wannan in ana magana akan ɓacin rai da damuwa da wasu abubuwa, na yadda akwai mawatsin ɗin da ɗan jirwaye da kamar wanka yakan shigo a cikin zamantakewar aure don a zauna lafiya, don kar fitina ta girmama, don kar a samu matsala, don kar rai ya ɓaci, don kaza don kaza a cikin zamantakewa, wanda suna daga cikin wuraren da addini ya ba mawa maza dama da duk wasu abubuwa suka turke suka cuɗe. Akwai lokacin da za a ɗan kau da lamiri, ni ba na ce a ƙarya, kan ce ɗan kau da lamiri dan a zauna lafiya, musamman mutum yana da mace ba ɗaya ba. Amma kar wannan ya zamo shine daidana, shine hali, shine ɗabi'a, kullum a ƙarya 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 ƙarya. To sai Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ku. Da haka auren ku ya zamanto kun gina shi akan gaskiya, akan adalci, to sai ya zamanto kun samu nutsuwa da juna, kun samu amintuwa da juna, kun gina wata katanga ta yadda da juna a tsakaninku, ta yanda sai ku samu nasarar. Ko an zo an ce mishi wance ta yi kaza ko ta ce kaza, zai ce ba halinta ba, saboda ya san ki da gaskiya da amana da adalci da kaza da kaza. San da ke ma za ki faɗi naki sai ya yadda da ke akan wannan, saboda ya san kina kamantawa. In kuka tafi a haka sai zukatanku su samu ‘yantuwa daga damuwoyi da yawa. Ba za ku dinga zargin juna ba, ba za ku kasa amintuwa da juna ba, ba za ku dinga duk abin da ɗaya yayi ɗaya idansa yana kai yana fassarawa na damuwa na kunci ba. Sannan ko da wani abu ya faru na tasirin wanda zai iya sako hannu daga waje domin iza wata wuta ko samar da wata wuta, ba zai samu nasara ba, saboda kun riga da kun samu nasara na gina gaskiya da amana da adalci a junanku, wanda ya haifar muku da yadda da juna da amintuwa da junanku. Wannan su ne ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da la'alla a cikin wanda 'yan uwa suka faɗa, kuma nake ganin cewa tabbas suna da muhimmanci, shi sa na takaita a kansu ma ban tafi na kawo ko guda ɗaya cikin abin da na yi niyyar ya zamanto ya mana matashiya a cikin zamantakewa ba, illa iyaka maganar ta ƙarshe wadda ta faɗa ta ce akwai uzuri. Mun yi magana ya shiga cikin maganganun da muka yi, ko kau da kai ko kawaici, ba komai ne in an yi ake magana ba, sannan abin maganan ma ba koyaushe ake maimaita magana a kan shi ba. Mace takan samu kima da daraja a gurin miji gwargwadon kawaicinta, gwargwadon dattakunta, gargani na gani in ɗauke kai in yi kamar ban gani ba. Yawan mita da amman amman ba abin da suke haifarwa sai zubewar daraja da zubewar kima a gurin miji. Taimakekeniya, ku zama masu tallafar junanku, masu taimaka wa junanku akan manufofin da kuke so ku sa a gaba a rayuwa. Wai suna cewa wai a bayan kowane namiji wanda ya ci nasara akwai mace, haka suke cewa ko? Haka suke cewa ko? Yawwa, ni kuma na yadda na ji a zuciyata yaƙinan bisa abin da na gani a zahiri, a bayan kowace mace wadda ta yi nasara akwai namiji. Ashe da ke da shi ƙwaryar sama ce da ta me? Da ta ƙasa. Idan yana so ya samu nasara, ya aje mace ta ƙwarai a cikin gidansa wadda za ta taimake shi akan manufofin da ya sa a gaba na alkhairi. In kina so ki samu nasara, to ki ɗauko abin da ke da mijinki kun yi ra'ayi na manufa ta alkhairi a kai, sai ya taimake ki akan wani abin. Auren da babu taimako a ciki, wallahi ma'auratansa ba sa cimma nasarorin da suke so su cimma. Na'am, za mu iya gani a zahiri mu ce an ci nasara, amma ta iya yiwuwa inda sun taimaki juna nasarar za ta fi me?
Wadda ake gani a yanzu, ma'aurata su tallafi juna, su taimaki juna a yau da gobansu akan manufofinsu. Manzo sallallahu alaihi wasallam, an tambayi na Aisha, me manzo Allah yake yi a gida? Sai ta ce kana fi mihnati ahlihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin hidimomi na iyalinsa a cikin gidan. A cikin wannan hadisin za mu fahimci abubuwa guda biyu: karamcin manzo sallallahu alaihi wasallam da tausayawarsa da taimakonsa ga iyalinsa. Da Allah, kowa ya san menene nauyin jagoranci, ko da baki ɗanɗana shi ba kin san abu ne mai wahala. Kowa ya san menene nauyin koyar da al'umma, kowa ya san mene nauyin alƙalanci. Manzo Allah fa duka wa'innan ya haɗa, shine jagora, shine malami murabbi, sannan kuma shine mai alƙalanci. Duk abin da ya faru sai an da'i zuwa gare shi. Amma in ya shigo gida, fi mihnati ahli. Wannan sai nuna mana yadda manzo Allah yake taimakon matansa. Sannan abu na biyu a hadisin shine ahlihi, mihnati ahlihi din da Nana Aisha ta ce mihnat ta suwa ce? Tasu ce. Shi sa duk wanda ya zo ya ce wani mace ba za ta yi aiki a cikin gida ba, ai ba aikin ta ba ne, ai ce aka yi a bata abinci, a ƙarya ne wallahi. Gashi nan aikin nasu ne. Manzon Allah, na Aisha ta ce kana fi mihnati ahlihi, yana taimakawa iyalansa gurin aikace aikacensu na cikin gida. Ashe aikin nasu ne, tausayi ne irin nasa da taimakekeniya da take cikin aure, sai suka ya taimake su akan wannan. Kamar yadda misalai suna nan da yawa burjik na irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama iyalansa suka taimaka masa a cikin abubuwa na yau da gobe na gudanarwar rayuwa da da'awa da yada addinin Allah bisa shawarwari da sauran rawa da suka taka a cikin abubuwa wanda suka shafi da'awa da kafuwar musulunci tun a farkon sha'aninsa. Da haka da wa'innan 'yan takaitattun nasihohi nake fatan cewa ma'aurata har kullum su zamanto cewa sun yi riko da irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye waɗanda za su tabbatar musu da samun nasara a cikin zamantakewar aure, har auren nan ya zamanto aure ne da aka samu riba da nasara a cikinsa. Ina rufewa da addu'a ta alkhairi ga wannan amarya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya azurta su zamantakewar aure amintacciya mai cike da nasara da aminci a cikinta, ya azurta su da zuriya tayyiba. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله.